Sunana Anisa Lawal, Chef Nisa kamar yadda kuka sani. Barkanmu da shigowa wannan wata mai albarka, watan Ramadan. A yau zan gwada muku yadda nake yin potato casserole. Girki ne mai sauƙi da kuma daɗi wanda duk wani mai ulcer zai iya ci. Ku biyo ni. Da farko na fara sa olive oil a cikin tukunya, sai na zuba albasa. Olive oil dai yana da kyau duk wani mai ulcer ya dinga ci saboda bai da maiƙo kuma sannan yana ƙara lafiya. Na zuba ginger and garlic paste, sannan sai na zuba nama. Na zuba black pepper, wato masoro kenan, saboda ya kashe min ƙarnin naman nan. Wannan dankali ne da na yanka shi da kyau, sannan sai wannan carrot ne, sannan sai peas. Za ki juya, bayan kin juya sannan za ki ɗauko magi ki zuba. Bayan kin ɗauko magi, za ki ɗauko curry da thyme shi ma sai ki zuba. Sai ki ɗauko tomato paste ɗinki, wato tumatirin gwangwani, ki zuba. Za ki juya, za ki ɗan soya shi kaɗan saboda wannan tsamin na tumatirin ya fita. Bayan nan za ki zuba ruwa, sannan sai ki juya shi. Tumatirin leda idan kika soya shi da kyau, wannan tsamin nan shine yake fita. Sannan za ki rufe shi, za ki bar shi ya dahu for at least 15 minutes. Bayan nan dankalin ya dahu, za ku ga ina juyawa a hankali saboda kar ya faffashe. Za ki juya shi da kyau da kyau, ki juya ko ina. Za ki zuba ruwan ki ɗan kaɗan ne saboda ruwan ya ƙasa. So bayan nan wannan albasa mai lawashi ne zan ƙarasa da shi. Shi ma za ki jujjuya shi sai ki ci abinki. Wannan abinci ne mai sauƙi kuma sannan ba shi da buƙatar maiƙo, sannan kuma babu yaji, yanda dukkanin wani mai ulcer zai iya ci a sauƙaƙe ya sha ruwa da shi. A sha ruwa lafiya, na gode.